A gaishe ka garkuwan Cindo. A hadar da ƙofar na ɗan. Sabon sarki, sabon sarki, a gaishe ka garkuwar mutuwa.
An tashi kowa ya faɗi, garkuwan Cindo, garkuwar Rodi, garkuwar ƙarfe. Ina Gurmaɗa? Ba muna Gurmaɗa ba. Gagarumin ajan ɗanku mai huce muku takaici a dambe, wato sarkin sarakunan damben Najeriya, Garkuwan Cindo ya taso, wanda aka shirya shi ranar Lahadi 16 ga watan 8 shekara ta 2020 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya. Gurmaɗa mun san ku da kara, Gurmaɗa mun san ku da kishi. Kar ku ba wa ɗanku kunya, wato Garkuwan Cindo, a wajen wannan ajo nasa. Don haka yake gayyatar kowa da kowa a wajen wannan ajo ranar Ladi 16 ga watan 8 shekara ta 2020 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya 'Yan Tifa. Akwai manya-manyan 'yan dambe da suka halarta wannan ajo irin su Dogo Mai Takwasara, Bahagon Aliyaro, Ali Kanin Bello, Abdulrazak Ebola, Bahagon 'yan sanda, Autar Ebiyat, Bahagon Mai Takwasara, kai da dai sauran manyan 'yan dambe da suka halarto wannan ajo. Kuma ranar za a yi manya-manyan dambe, don haka kar ku bari a baku labari. A wajen wannan ajo akwai manya-manyan baki irin su Alhaji Yahaya Kashi Ankari, Alhaji Sani Birnin Kebbi, Alhaji Ashafa, Alhaji Mamuda Mina, Sadiq Dan Autan Gurmada, Alhaji Nura Zangina, Ibrahim Dan Gwangwan, Farfesa Kawoje, Sanata Bala Aliyu, Muntari Dogon Gurmada, Alhaji Bello Ambursa, Alhaji Malamu Ɗakin Gari, Alhaji Kabiru Fandogari, Bashir Ibrahim da garin Fatakot, Kasimu Lawal da garin Fatakot, Alhaji Nura Kamfani shi ma da garin Fatakot, Shamsu Usman shi ma da garin Fatakot, Alhaji Mudi Mahmud shi ma da garin Fatakot, Alhaji Kabiru Hashimu Vice Chairman na Gurmada da garin Fatakot, Idris Aidi shi ma da garin Fatakot, Jamilu Lasa shi ma da garin Fatakot, sai Alhaji Babba Dabai shi ma da garin Fatakot. Duka wannan manyan baki za su halarto wannan ajo ranar Ladi 16 ga watan 7, wanda za a yi shi a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya. Don haka 'yan kallo, kar ku bari a baku labari, akwai manya-manyan dambe da aka shirya. Sannan akwai sarkin sarakunan ƙungiyoyin damben Najeriya, wato Mamman Bashar Ɗanliti, shi ma ya halarto wannan ajo. Don haka kar ku bari kallo ya bar ku, kar ku bari a baku labari. Gurmaɗa, kar ku ba mu kunya. Gurmaɗa mun san ku da kara, Gurmaɗa mun san ku da kishi. 'Yan kallo, a ranar kuɗin shiga ₦500 ne kacal. Kar ku bari kallo ya bar ku, sai kun zo.
Garkuwan Cindo, barkanka da shigowa wannan fili.
Barka kare.
To Garkuwan Cindo, gashi ajanka ya kama, za a yi shi ranar Ladi, wato 16 ga wannan wata na 8 kenan ko, shekara ta 2020. Ya wani ƙarin haske za ka yi masoyan?
Eh, insha Allah za a yi ajo in Allah ya yarda, kuma insha Allah ina fatan insha Allah Allah zai ba da abin da ake nema a ajin. Ina neman insha Allah ina gayyatar masoyana da kowa da kowa, cire kowa ba insha Allah, kuma da yardar manzo Allah ina sa ran kowa zai zo insha Allah. Ina gayyatar kowa da kowa.
Garkuwan Cindo, an ce akwai 'yan dambe wanda suka halarto wannan wurare, wannan gari na Maraban Nyanya tun yanzu. Dawa dawa ka gayyata wa wannan ajo naka?
Eh, gaskiya na gayyaci 'yan dambe da dama, na gayyaci 'yan dambe da dama saboda har yaro har manya ba wanda ban gayyata ajona ba, kuma insha Allah za su zo. A halin yanzu ma ga manyan 'yan damben ma ga su nan sun taso, irin su Ali Ƙanin Bello, irin su Dogo Mai Takwasara. Ɗazun ma mun yi waya da su, suna sama hanya zuwa. Insha Allah nan da insha Allah za su shigo a gobe in Allah ya yarda insha Allah, kuma ina sa ran za su shiga gidan wasa a gidan Ɓamɓarewa Maraba.
Garkuwan Cindo, kana da masoya kuma masoyanka suna da ɗimbin yawa. Akwai mai gidanka, wato Alhaji Yahaya Kashi Ankari.
Eh, gaskiya Alhaji Yahaya Kashi Ankari mai gidana ne sosai, babban mai gidana ne, saboda a Najeriya gaskiya wannan bawan Allah ya yi min taimako sosai, ba zan mance shi ba insha Allah.
Kana da mai gida Alhaji Sani Birnin Kebbi.
Shi ma babban mai gidana ne, Alhaji Sani Birnin Kebbi, ba wai ba ne wallahi, mai gidana ne sosai sosai. Wannan tun muna Neja, tun ina Neja ma, tun ma ban ware ta irin haka ba, tun ma ban yi ƙaurin suna ba, wannan mai gidana ne sosai.
Akwai Alhaji Ashafa.
Ashafa, Alhaji Ashafa gaskiya ne sosai, mai gidana ne shi ma, kuma ina mishi fata alkhairi. Ina ma kowa fata alkhairi.
Akwai mai gidanka Alhaji Mamuda Mina, duk kana cikin wanda.
Insha Allah ina gayyatar su in Allah ya yarda, kuma da sa ran insha Allah za su zo.
Akwai Alhaji Sadiq ɗan autan Gurmaɗa.
Alhaji Sadiq ɗan autan Gurmaɗa, mai gidan sabon sarki garkuwar Cindo, ba wai bane, mai gidana ne insha Allah.
Akwai Alhaji Nura Zangina.
Alhaji Nura Zangina, ina mishi fata alkhairi, ina yi mishi fata alkhairi, ina mishi gayyata ga wannan ajin nawa.
Akwai Alhaji Ibrahim ɗan kasuwa.
Alhaji Ibrahim ɗan kasuwa, shi Alhaji Ibrahim ɗan gongon, to ai gongon ma kasuwanci ne, to shi ma ina mishi fata alkhairi.
Akwai Farfesa Kawoji.
Babban mai gidana, Allah ya biya baba. Allah ya taimake ka baba. Baba, yaron kana ya ma gayyata ranar ajin shi.
Akwai sanata mai gidanka, Sanata Bala Aliyu.
Allah ya taimaki mai gida. Ba wai bane, sanata Alhaji babban mai gidana, sanata Bala Aliyu, ina mishi fata alkhairi, ina gayyatar shi.
Akwai Muntari Dogon Gurmaɗa.
Muntari Dogon Gurmaɗa, ina mishi fata alkhairi, ina mishi gayyata ranar ajona insha Allahu wannan Lahadin. Ina mishi fata alkhairi kuma yana sa ran in Allah da sai ya zo.
Akwai Mamman Bashar Ɗan Liti, mai gidan damben jihar Kano.
Mai gidan damben jihar Kano, mai gidan garkuwar Cindo sabon sarki, mai gidan garkuwar Cindo sabon sarki. Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara matsayi mai gida, Allah ya taimaki mai gida. Ciyamanci.
Akwai Alhaji Bello Ambursa.
Alhaji Bello Ambursa gaskiya ne, wannan mai gidana ne sosai, mai gidana ne sosai. Ba zan mance shi ba saboda ya yi min rana wallahi, ba zan mance shi ba saboda ya hidda ni a kunyan duniya wallahi. Mai gidana ne sosai kuma ina mishi fata alkhairi, ina gayyatar shi wannan ajin nawa.
Kana da mai gida Alhaji Kabiru Fandogari.
Eh, gaskiya ne, ina da mai gida Kabiru Fandogari, mai gidana ne, ina mishi fata alkhairi kuma ina gayyatar shi wannan bikin nawa.
Kun ji kiɗin jan zaki na baragu ɗan goro maɗam, Cindo ɗan goro maɗam, sai baka na maza suka ƙarya, in ka iso sun koma mata.